Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala mai zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace an mata take mikiya domin ni na sani wata ya fi na rijiya.
Kuma sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu salon magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Dan Sudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Sihirtacce, wallafar Bala Anas Babillata, inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda Iro ya farfado, ma'ana ya dawo mutum daga shurin da aka mai da shi bayan cikarsa shekaru 100 cif. Da bayan ya shigo gari ya ga wasu sundukai masu tafiya masu ƙafafuwa huɗu, sannan kuma ya ga masu ƙafa biyu. Yana cikin tafiya kuma sai ga wani sundukin a sama har da fuka-fuki. Bai zame a ko ina ba dai sai a gurin wani dattijo inda yake masa tambayoyi kala-kala. Dattijon sai yake ganin kamar shaƙiyanci yake masa na yaran zamani, amma daga ƙarshe sai ya ga lallai wannan gaskiyarsa yake faɗi bayan da ya bashi haƙuri. Bayan ya sako kuma yake tunanin cewa shin wannan wani irin bagidaje ne? Shi a tunaninsa babu wani ƙauye a duniya da ya saura waɗanda ba su san mota ba. Da bayan dattijon ya sauko daga fushin da ya yi a irin tambayoyin da Ire yake masa, sai Ire yake tambayar sa ya ce, inda Ire ya sake tambayar tsohon ya ce, "Baba, ka san Sarki Alu mai Sango?" Dattijo ya murmushi ya ce, "Ƙwarai kuwa, Sarki Alu mai Sango? Na san shi." Ire ya ji daɗi a ransa, sannan ya ce, "A'a, ashe ko a biranen aljanu ma an san mai duniya." Sannan ya yi murmushi ya ce, "Baba, da ka ce wannan kanan kaɗai ka sani." To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Dattijo ya ce, "Ɗana, ko da yake ka san ilimi yawa gare shi, amma ni in ka ɗebe wannan kanan ban san da wata a duniyan nan ba." Ya ce, "Haba baba, ƙaƙa ka san Alu mai Sango mai duniya, amma baka san kanansa ba. Ni nan ni ne shaida, Sarki Alu mai Sango mai duniya shine sarki ɗaya a Kano. Ni nan da kake ji kake gani daga kanansa na fito." Dattijan nan ya ƙura wa Ira da ƙurr cikin karkarwa ya ce, "Biri ya so ya kama da mutum, ashe duk taɗin nan da yake yi da mahaukaci yake yi." Ya zambur ya miƙe tsaye ya janye ‘'yar dardumarsa da yake zaune. Ya ce, "Baba, ina za ka je? Ko baka yarda da batuna ba ne?" Dattijo dai bai tanka masa ba. Ya ce, "Baka yarda daga kanan Sarki Alu mai Sango mai duniya nake ba ne baba?" "Babu shakka ko na yarda, ɗana." Ira wanda ya lura dattijan nan dai bai yarda da batunsa ba, sai ya ce, "Bari ma na nuna maka shaida ka gani, in ma kana yin, in ma shakka kake yi." Ya buɗe jakarsa ya soma ‘'yan duba-duba a ciki, da dai tsohon nan ya ga hankalin Ire ya koma kan jaka, sai ya arce daga gindin wannan bishiya. Ire ya miƙe ya dubi tsoho yana ƙwalla masa kira, firgitaccen tsohon nan ko waiwaye bai yi ba. Lokacin da Ire ya ƙara yin gaba, sai ya ga ashe jama'ar kamar daɗa turo su ake yi, ga su nan kamar farin ɗango, ga irin gidajen nan masu gida kan gida babu adadi. Sundukan nan da tsohon nan ya ce masa sunansa mota kuwa, kamar a nan aka halicce su saboda yawa da yawan cunkoson su. Da har Iro, amma ganin wata mota ta make wata akuya ko shurawa ba ta ba, sai jikinsa ya ɗauki ɓari. Ai kuwa daga ganin kura za ta ci akuya. Shi dama tun da ya ganta ya san za ta yi kisa. Yana nan yana tarara gefe, sai ya ga wata yarinya da kaya niki-niki a ka, ya kirawo ta. "Ke yan mata, menene kike sayarwa?" Ta ce, "Shinkafa ce da makaroni da salak." Ya ce, "Abinci ne?" Ta gyaɗa masa kai ta ce, "I, abinci ne." Ya fito ta da hannu ya ce, "Kawo na saya." Ya nufi gindin inuwar wata bishiya, ta zo gabansa ta tsaya. "Kama min na sauke." Ya miƙe ya kama mata ta sauke. Yarinya ta buɗe masa kwanuka ya soma dubawa don ya zaɓa. Ya fara duba mai ganyen. Ya ce, "Wannan zogale ne ko korama ‘'yan mata?" Yarinya ta ce, "A'a, salak ne." Ya ce, "A'a, menene kuma salak?" Mai wasu dogayen fararen abu kamar tana. Ya ce, "Nawa ne wannan?" 15. Ta miƙa masa cokali. Ya jahilci cokalin nata, ya yaɓa hannu, ya cakuɗa kamar kwaɗo. Ya kai baki yana tauna a hankali, yana son ya gane ɗanɗanon abincin. Babu laifi, ya haɗe. Yarinyar dai kallonsa kawai take yi. Bayan ya gama ya saɗe yatsunsa tsaf, kana ya zura hannu a cikin aljihu, ya zaro wuri, ya ƙidaya 15 ya miƙa mata.
Yarinya ta dubi wurin da ke hannunsa ta ce, "Malam, ni ba zan karɓi wannan ba, ka bani kuɗi na." "A'a, ba ki kika ce 15 ba, ki karɓa mana, ai 15 ɗin ne." Nan da yarinya ta tubure masa. Kafin wani ɗan lokaci sai gashi an taru a wajen, kowa ya tambaya abin da ya faru. In Ire ya masa jawabi sai ya ce, "Malam, baka da gaskiya, nemi kuɗinta kawai ka biya ta." Ire yana ji wani yana cewa, "Hala wannan mutumin mahaukaci ne, ya za ka ci abincin yarinya ka ɗebo wuri ka bata? Kai da Allah ka biya yarinya kuɗinta." Da ƙarshe dai wani ya zo ya tausaya ya biya kuɗin a madadin Iro. Iro ya ƙurawa takardun da mutumin nan ya bayar ido cikin mamaki. Wannan wani irin kuɗi ne haka na takarda? Kai, Allah wadaran naka ya lalace, ba za su yi ƙarko ba. Yamma ta yi likis, rana ta yi ja ta tafi faɗuwa. Iro ya tsaya karo na biyu don ya huta a ƙofar wani gida, sai ga wani sunduki. Ab, ashe fa wai sunanta mota, wata kyakkyawa mai launin toka-toka ta taho a hankali daga inda yake zaune a gindin wannan bishiya. Yana duban motar, ƙofa ta buɗe, yarinya ta fito, ya ƙura mata ido cikin faɗuwar gaba, ya miƙe tsaye a hankali, ƙirjinsa na dukan uku uku. Yarinyar ta leƙa tana magana da yarinyar da ke ciki. Yarinyar na sanye ne da wasu riga fatala da zane kore masu kyawun gaske, ga gashin kanta mai tsayin gaske ya sha kitso sirara. Suke sallama, mota ta tafi, ita ma ta juya za ta tafi. Jaru na ce babu shakka kaya tsinki a gindin kaba, ya ƙwalla mata kira. Jaru! Jin an kira sunanta sai ta waiwaya da sauri ta dubi inda ake kira. Babu shakka ita ce. Ya runtuma a guje ya nufi inda take. Jaru, Allah ya taimake ni. Ya isa gare ta, ta ƙura masa ido a tsorace, ta dube shi daga sama har ƙasa, shigarsa ta razana ta. Jaru, ni ne fa Iro, kaka kike duba na kamar baki sanni ba. Ta soma ja da baya tsorace. Jaru, me ya same ki ne? Ni ne fa masoyinki Iro, ni ne fa wanda ya miki alƙawarin sadaukar da rayuwarsa fa domin ke, ni ne fa naki. Ko kin manta halin da Joje ya jefa ni ne? Na rantse miki da Allah har yanzu a shirye nake na cece ki daga gare shi. Kaga malam, ka tafi ka bani waje, ni fa ban san ka ba. Ya girgiza da jin wannan lafazi matuƙa, ya ce Jaru, ya kwantar da murya. Ni ne baki sani ba? Ban yi mamaki ba, mai yiwa Jauje ne ya yi miki surƙulle don kada ki shaida ni. Ya dubi yatsunta, ya ga zoben nan da ya bata, labbansa suka rikida ya zuwa murmushi. Jaru, dubi ya tsaki mana, kin manta lokacin da na baki wannan zoben don tsananin ƙaunarki ya masoyiyata? Sannan ya nuna mata nasa zoben wanda babu wani bambanci da irin wanda ke hannunta. Kin ga dubunawa mana, na san zaki tuna ya masoyiyata. Jaruwar da ke ta dubansa cikin firgita tana ta neman ɗan sarari wanda za ta rantuma a guje daga wajen wannan mahaukaci. A can cikin zuciyarta kuwa sai addu'a take ta yi, Allah ya kuɓutar da ita daga gare shi. Ta kuwa samu ɗan fili ta sharce a guje kamar za ta faɗi tana ihu, mahaukaci ya biyo ni. Ya dai bi ta cikin kaɗuwa yana ɗaga murya, Jari ki tsaya, ki tsaya ya masoyiyata, ki zo mu koma duniyar mu ta gaskiya. Ta isa gida kamar ranta zai fita dan haki da fargaba, ta zarce ɗakin mahaifiyarta tana ta haki, ta haɗa gumi ki shirɓa. Mahaifiyarta na zaune tana kallon talabijin. Hajiya, Hajiya! Hajiya ta miƙe a firgice ta ce menene? Ta rungume mahaifiyarta cikin faɗuwar gaba. Mahaukaci ne ya biyo ni, mahaukaci. Ah, wani irin mahaukaci kuma? Mahaukaci ne ya biyo ni. Lulluɓe ni Hajiya, lulluɓe ni. Ke dan Allah rufa min baki, ba na son sakarci. Wayyo Allah Hajiya, wallahi da gaske nake. Bayan wannan ta wuce, da ta farka can da misalin ƙarfe 2 na dare, amma bata miƙe daga kwance ba. Da lokacin da ta tsere wannan mahaukacin da ta zo gida a firgice, har magariba bata samu nutsuwa ba. Asali ma abincin dare bai ciwa gare ta ba sai wajen 9:30. Ta yi sallolin da ake bin ta bashi, kana ta je ta wanka, bata kuma yi wa mahaifiyarta magana ba, dan ta fahimci ba yarda za ta yi ba. Ta yi godiya ga Allah da ya tseratar da ita daga hannun wannan mahaukaci. Tun lokacin da ta soma bacci sai yanzu ta farka, sai dai ta ji kamar tashin ta aka yi daga baccin. Ita kaɗai ce ke kwana a cikin ɗakin. Daman ga ta da tsoro kamar farar kura, wanda hakan ya sa ba ta yi baccin sosai ba, sai da ta garkame ƙofar a ranar. A halin yanzu tun farka wata jikinta ya bata cewa akwai wani a ɗakin. To amma ta yaya mutum zai shigo ɗakin wanda ta kulle shi? Ta dubi ƙofar ta ga a kulle. Jaru, ta ji muryar mahaukacin nan na faɗi karo na biyu. Hantarta ta kaɗa yayin da ta miƙe zaune ta soma waiwaye-waiwaye cikin firgita. Kada ki firgita, ni ne Iro, ni ne masoyinki Iro. Muryar na magana cikin raɗa. Ki tuna da irin soyayyar da ke tsakanin mu Jaru. Kin riga kin sani ba zan cutar da ke ba. Na zo ne na ɗauke ki mu koma. Yar ta ƙwalla ihu a firgice, mahaifiyarta da yayanta Mamuda suka kawo ɗauki. Jaru, menene? In ji mahaifiyarta. Mahaukacin nan ne ya shigo nan. Mamuda ya doki ƙofar da kafaɗa sau uku ta buɗe suka shiga. Menene? Mahaifiyarta ta tambaye ta.
Mahaukacin nan ne na ɗazu ya shigo nan a cikin ɗakin nan. Ta takure a waje ɗaya kamar mai jin sanyi. Mamuda ya tambaye ta, ke to ta ina ya biyo ya shigo? Uwar ta tambaye ta a kufule. Wallahi ya shigo cikin ɗakin nan Hajiya, ban san yadda aka ya shigo ba. Ya kunna fitila babu kowa a cikin ɗakin. Kika ce yana cikin ɗakin, in ji Hajiya. Ina yake? Mamuda ya ce, Hajiya, ƙarya fa take, babu kowa a ciki. Wallahi sai dai in fita yi, wallahi sai dai in fita yi Hajiya. Talla rufe mana baki yar banzan yarinya, ki koma ki kwanta, ba na son shashanci. Sai ki tayar da makwabta daga bacci tukunna. Ta kyakkyaɓe baki ta ce, ni wallahi ba zan kuma kwanciya ni kaɗai ba, mahaukacin nan kawai ya zo ya kashe ni. Mamuda ya ce, Hajiya, ina ji fa ga motai, sai dai ya mata ruƙiyya gobe. A ɗakin mahaifiyarta ta ƙarasa kwana a wannan ranar. Kashe gari da hantsi da ta je makaranta, suna tare da Sadiya take ba ta labari. Kin ga wallahi jiya bayan kin ajiye ni wani mahaukaci ya bi ni, wai ni ce masoyiyarsa, har da nuna min zoben sa na gwalfa irin nawa ne. Yace wai shi ya bani wannan zoben, ta nuna wa Sadiya. Sadiya ta tuntsire da dariya ta ce, ki ce kin caɓa, duk yarinyar da ta tsinci saurayi a wannan zamanin ai ta fi kowa caɓawa. Ta harari Sadiya ta ce, mahaukaci ne fa. To menene dan mahaukaci ne? Mahaukaci ba mutum bane? Baki gani ba fa har ɗaki ya bi ni da tsakar dare. Sadiya ta cika da mamaki, to cewa ya san ki? Da ta ce, eh, har sunana ma ya kama. Ke, kar da yake ce sihirtaccen shuri ne ya tashi. Kin san fa dama Dakta Labaran ya ce kin zai ga wata ya ce ya santa, gashi dama shurin a garin ku yake. Ke, dan Allah bana son iskanci, wannan tatsuniyar zaki saurara? Kuma koda gaskiya ne ma, ai shurin ba a garin mu yake ba, a gunduwawa fa yake. Kika ce fa ya ce shine baki wannan zoben gwal din na yatsarki. Imana haka ya ce, to in ba shi ya baki ba, yaya aka yi kika same shi? Jaro ta harari Sadiya ta ce, Hajiya ce fa ta bani, ita ma gadarsa ta yi wajen kakarta. Ke, zo mu je wajen Dr. Labaran mi masa bayani, duk yadda aka yi shurin nan ne ya biyo ki. Da Allah ni bana son iskanci, kin ji ko Sadiya? Wallahi da gaske nake yi. Cewa fa yayi shi ya baki zoben nan da babarki ta baki, ke kuma kika ce asalin zoben na kakarki ne. Allah ya kiyaye, ni ba zan je ba. Ta juya ta tafiyar ta. Sadiya ta ce, ina zaki je kuma Jaru? Ba tare da ta waiwayo ba ta amsa, ɗakin karatu zani, in zaki je zo mu je, in ba zaki ba sha zaman ki. Sadiya ta kamar ba za ta ba, amma saboda tunanin rashin abin yi sai ta ce, tsaya ni mu tafi. Ta ɗaga kafa ta bujaru. Jauje ku ya riki ɗaya daga shuri ya zama mutum kwana biyu bayan tashin Iro. A daidai lokacin da ya bayyana, sai da ya mummunar razana, musamman saboda ganin irin yanayin, ya miƙe ya soma ‘'yan dube-dube cikin rarraba idanuwa. Bai ɗauki wani tsawon lokaci ba, ya ja jikinsa cewa lallai a sabon zamani yake. Lallai Jabir ya kurara masa ruwan butar nan ta dima da ke hannunsa. Babu shakka a halin yanzu yana shekaru 100 ne shuɗaɗɗu daga zamaninsa, wanda hakan na nufin sauyin mulki, sauyin al'adu da sauyin mutane. Shin kuma hada sauyin harshe ne? Shekaru 100 ba kwana 7 ba ne. Ya nausa ya yamma sai da ya doguwar tafiya sannan ya soma hango abubuwan mamaki. Gine-ginen gidajen sama ne suka fara yi wa idanuwansa barka da zuwa. Sannan wasu irin halittu da ke kan wata irin bakar hanya sai tsere suke ta yi, ya rinka matsawa a hankali har ya isa kusa da su. Ai kuwa da ya lura sai ya ga mutane ne a cikin waɗannan abubuwan na mamaki. Jauje ya kece da dariya, ya ƙyaƙyata ya sake ƙyaƙyatawa. Shekaru 100 ɗin kenan haka Kano ta zama. Kai, yau na ga abin mamaki. Ya miƙe ya tafiya har ya zo wata dangar ƙarfe mai kama da tufkar ragaya. An yi mata wata ƙofa mai girma, ita ma ta ƙarfe. Sai kawai ya danna kai ciki, bai yi nisa ba ya ji ana daka masa tsawa, ya wayoyo kana ya tsaya. Kai, mahaukacin banza, ina kake zaton zaka biyo ni nan? Mutumin ƙato ne yana sanye da wata doguwar riga fara da rawani. Sai duban Jauje yake yi sama da ƙasa. Jauje ya ce cikin razani. Mutumin ya harare shi, nan ce hanyar zuwa cikin gari? Kai wani irin bagidaje ne da bai iya karatu ba. Ya nuna wa Jauje wani ɗan allo mai ɗauke da zanen gunkin ƙwarangwal da ƙafafu. Baka ga an rubuta hatsari kauce ba ne? Sai ka je ka mutu a banza a wofi? Ka janyo min salalan tsiya? A ce na kasa aiwatar da aikina? Jauje ya fara da cewa, to ka yi haƙuri. Ni kada ka bani wani haƙuri, kaji. Fita ka san inda ka nufa. In ka bar nan, ka je koma ina ne, ka haƙa rijiya gaba dubu ka faɗa ka mutu, ba abin da ya dame ni. Bayan barinsa wajen wannan mafaɗacin mutumi, sai ya biyo gefen bakar hanyar nan. Abu na farko da ya fara fahimta shine har yanzu Hausa ɗin dai ake yi a Kano bayan shekaru 100. Yana tafe, yana kalle-kalle, yana rayawa a ransa cewa lallai dai da bai zo wannan zamanin ba, da yayi hasarar zuwa duniya. A hankali yana tafiya har ya soma shigowa mutane. Mutane sai kallonsa suke yi kamar sun ga mahaukaci. Ya san shigarsa ce ta sa suke bin sa da wannan kallo.
In ko bai yi hattara ba, ba da jimawa ba zai tara 'yan kallo. Saboda haka yana yin gaba kaɗan sai layar zana ya ɓace. A haka ya tafiya mai tsawo har ya iso cincirin da mutane ga su nan burcak, ga dukkan alamu kasuwa ce, ga irin ƙarafan nan da mutane ke shiga tuli a wurin. Sai yanzu ne ya fahimci ashe waɗannan ƙarafan ababen hawa ne, dangin su raƙumi da jaki da doki da makamantansu. Bambancin su ɗaya ne, waɗannan ba su da rai kuma suna ɗiban kaya da mutane masu yawa a lokaci guda. Kana ga kafirin gudu kamar damasa. A wajen akwai wata makyakkyar katanga mai katuwar ƙofa da ke ɗauke da makama kan tagwayen ƙyamare. Wasu mutane sun ginda igiya ƙofar suna tare zindima zindiman ƙarafan, ga dukkan alamu suna karɓar haraji ne. Jauje ya shiga ya tarar da cikin a cinkushe take da irin waɗannan ƙarafan. Haka nan akwai ɗakuna a ciki masu ƙunshe da kaya iri-iri na sayarwa. Mutane maza da mata suna ta kai kawo, sun yi shiga irin ta tufafi masu yawan launi da ke da wuyar fasaltawa. Duk da haka akwai wasu waɗanda ke sanye da manyan riguna da hula, masu jamfa da wando, kai har da ma masu ‘'yar shara. Da ya matsa gaba kaɗan sai ya hangi wasu a cikin wani buɗaɗɗen masallaci suna sallah. Wus kai! Ashe har yanzu mutanen nan ba su bar irin wannan al'adar ba? A can ɗaya ɓangaren kuma Iro ya hango su daga inda yake a zaune a gindin bishiyar da ke dab da gidan sun nufo gidan. Ya shaida Jaru ita ce mai sanye da korayen kaya. Ya miƙe a tsaye a hankali. Jaru ta sauri ta riƙe Sadiya ta dube shi daga inda suke, sannan ta waiwaya ta dubi Jaru. Zo mu je gunsa. Jaru ta ajiyar zuciya ta ce, Allah ya tsare ni, in ina son ganin sa ina son mutuwata. Ke dai da kika ce kin ji kin gani, bismillah. Sadiya ta yi ƙarfin hali ta ce, jira ni ina zuwa. Ta nufi inda yake a tsaye yana duban ta kawai cikin mamaki. Ta isa gare shi, ta yi ƙarfin hali ta ce, bawan Allah sannu da warhaka. Yawa baiwar Allah sanninki, ya amsa mata. Dan Allah idan ba za ka damu ba in tambaye ka mana. Sai ya gyaɗa mata kai. Ba zan damu ba, mecece tambayar ki? Ta waiwaya ta dubi Jaru, kana ta dawo da kanta ta sake dubansa. Shin ko za ka iya shaida min sunanka da kuma garin da ka fito? Ya yi ƙoƙarin ɓoye mamakinsa sannan ya ce, sunana Ibrahim, amma an fi sani na da Iro, kuma daga birnin Kano nake. Menene haɗinka da waccan kake binta? Yare ajiyar zuciya ce, Jaru kike nufi? Babu shakka kin yi tambaya. Budurwa ta ce wadda nake da burin aure. Akwai wani matsafi mai suna Jauje, shine ya shiga tsakaninmu, ya sihirce ta, ya mata surkullen da ta kasa gane ni, dan kawai ya raba ni da ita. Sadiya ta kura masa ido cikin mamaki sannan Ire tambaye ta, dan Allah ke kuwa wace ce? Kuma menene gamin ki da Jaru? Ta ce, ni suna na Sadiya, Jaru ƙawata ce tun muna ƴan ƙanana. Ya tsuke ido cikin mamaki ya ce, kaka aka yi ban san ki ba, in dai har ke ƙawarta ce. Ta ce, i ba lalle ba ne ka san ni, amma tare aka sa mu a makaranta da ita. Yare ya ɗan yi tunani zuwa wani lokaci ya ce, to dan Allah ko za ki taimaka min ki shawo min kanta. Ashe fa sha'anin ya wuce haka. Sadiya ta ce, bai wuce ba, zan iya taimaka maka, amma fa akwai sharaɗi. Ya ce, to wani irin sharaɗi ne, faɗi in ji. Eh, sharaɗin shine sai ka daina tsorata ta tukunna. Tsorata ta? Ya faɗa cikin mamaki. Eh, zaman da kake a hanya in ta ganka tsorata take. Ya ajiyar zuciya ce, kaka zan yi kenan, abu ne mai sauƙi, ka daina tsare mata hanya, dan kaga a halin yanzu ma ta ɗauke ka ne a matsayin mahaukaci fa. Mahaukaci? Idanuwansa suka fito ruƙu-ruƙu. Ni ne mahaukacin? Kai, lalle Jauje ya cuce ni. Yanzu har ya juya wa Jaru tunani tana ɗauka ta a matsayin mahaukaci? Sai ya share ƙwalla daga idanuwansa. Jin kaɗan sai ya dubi Sadiya ce, ke ma kin ɗauke ni mahaukacin ne ko? In shine na shaida maka, ka daina zama akan hanya kana tsare ta idan ta taso daga makaranta, ni kuma zan yi iya ƙoƙarina na fahimtar da ita ko kai wane ne. Ta yi shiru zuwa wani lokaci sannan ta tambaye shi, baka da ƴan uwa ne a garin nan? Ba ni da kowa sai Allah sai ko Jaru. To Allah ya sawaka. Kana da kuɗi ne? Kiris ya rage ire ya ce i, amma sai ya tuna da kuɗinsa ya sha bamban da nasu ya ce a'a ba ni da su. Ga mamakinsa sai ga Sadiya ta buɗe jakarta ta fito da takardun kuɗi ta miƙa masa. Ya miƙa hannu ya karɓa ya ƙura masa ido, kana ya bi Sadiya da kallo yayin da ita kuma ta koma wajen Jaru. Sannan ya bar wajen ya koma can waje ɗaya ya tsaya yana kallon su suka taho suka shiga gida. Suna shiga cikin gida sai Sadiya ta ja burki ta wayo ta dubi Jaru ta ce, kin san Allah Jaru, wancan mutumin ba mahaukaci ba ne. To menene shi? Ta tambaya cikin gatse. Sadiya ta kwantar da murya ta ce, ina ma kin ji lafazinsa? Da baki kira shi mahaukaci ba. Abin da kawai na fahimta shine wata irin Hausa yake yi. Ba wani mahaukaci ne, yaya ban san mutum ba, ban taɓa ganin sa ba, zai ce wani ni budurwarsa ce, wani ɗan ƙauye kutaki irinsa. Sadiya ta ɗan yi tunani sannan ta ce, Jaru, ni fa har yanzu ina fargaba, musamman ma da ya ce ke ce budurwar da zai aura.
Na ji yana ambaton wani matsafi ne ya sihirce shi, kika juya masa baya. Anya kuwa, anya kuwa ba maganar Dr. Labaran zaki fara ko? Zaki fara ko? To ai abun ne buri fa ya so yayi kama da mutum. Kin san Allah Sadiya, idan kika kai ni bango da wannan maganar komai ne miki ke kika ja. Shikenan, Allah ya baki haƙuri. A can ɗaya ɓangaren kuma ya shigo cikin shagon wanda ke ɗauke da tufafi iri-iri kyawawa da munana. Wasu mutum biyu na ciki da mai kayan. Jauje wanda ke cikin baduhun layar zana ya ratsa ya shiga daga ciki, ya zaɓi taguwa da wando da babbar riga masu kyau. Ya sace ya fita bayan ya samu waje keɓantacce ya cire tsummo karan jikinsa, ya zubar ya sa sabbin kaya, ya saba jakarsa ya ɗauki hanya. A halin yanzu yana tafiya ne a bayyane da yake ya cire tsummo karan jikinsa, babu wanda ya damu da shi saboda ya dawo mutum kamar kowa. Yana cikin tafiya yunwa ta soma damunsa, ya soma tunanin me zai samu ya ci. A gefen titi a gindin wata bishiya sai ya hangi wata mai siyar da abinci, wasu suna zaune su uku suna ci akan wani irin abun zama mai kama da dakali. Da ya iso wajen ya musu sannu, matar ta amsa masa. Abinci kike sayarwa ne? Ta ce i abinci ne. Me da me? Akwai tuwon shinkafa, akwai shinkafa, akwai tuwon masara. Ya yi murmushi, akalla dai sunayen abincin duk bai sauya ba. Ya ce zuba min shinkafa. Ya zauna a kan dakalin, ab, ashe ma na itace ne. Ta miƙe ta soma zubawa, ta ce da me za a haɗa maka, salak ko makaroni? Ya dube ta ya ce su kuma kaka suke?
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukan mu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Murtala Abdullahi Dan Sudu Nice nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace an mata take mikiya, domin ni na.